Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Kashi na 81. Da maganar zargi, Muhsina ta wuni ta kwana a gidanta. Abdulhamid tun da ya fita ofis bai dawo ba. Ta yi ta kiran nambarsa amma switch off. Babu abin da ya fara yawo a ranta irin yana can yana tare da wata karuwar ce. Da safe cewa ta yi in dai bai dawo ba zuwa ƙarfe 12 na rana, tattara kayanta za ta yi ta tafi domin ba za ta iya ba. Dama dai zaman nasu har yanzu babu wani armashi. Ranar da ya yi ƙoƙarin kusantar ta, shi kaɗai ya yi kiɗansa ya kuma taka rawansa. Wannan ya sa ya haƙura bai sake neman ta ba. Da safen zuwa ƙarfe 11 wani abokinsa ya kira ta akan ta zo ta same shi a asibiti. Tsoro ne ya kama ta, ta tambaye shi me yake faruwa, amma ya ce mata babu komai. Lokacin da ta isa asibitin ne ta haɗu da Saminu wanda ya sanar da ita abin da ya faru. Daga ofis ɗin su Abdulhamid ne aka kira su akan ogansu ya rasu a Mangu. Kusan mutum huɗu ne suka tafi ta'aziyar, ciki kuwa har da Abdulhamid, sai dai shi da dare ya musu a can Jos ɗin, cewa ya ba zai kwana ba. Ƙarfe 9 na dare ya biyo motar haya zuwa Abuja. A hanyarsu ta dawowa kuwa motarsu ta yi hatsari, cikin motar kuwa su biyu ne ba su mutu ba, da shi da wani tsoho. ID card nashi da aka samu ne aka tuntuɓi wajen aikinsu, shine yau da safe aka je aka ɗauko shi a asibitin da ke Akwanga saboda bai wani ji rauni sosai ba. Muhsina na jin bayanin Saminu ta fara hawaye. Yana ina? Yana barci kuma likita ya ce kada a dame shi, amma mu je ki gan shi. Muhsina ta bi bayan Saminu da sauri. Ciwo ne ya ji a kafaɗa da kuma goshi, sai glass da ya yanka masa gefen kumatu, shi ma an ɗinka an rufe da bandeji. Muhsina ta zuba masa idanu tana ƙara gode wa Allah da ya kuɓutar mata da miji. Take ta ɗau alƙawarin kula da shi, even if it pains idan ta tuna abin da ya mata a baya. Ahil da Amir na sati 5 Zaituna ta koma Abuja da zama. Abin mamaki, Hajiya Abu ne ta kawo mata wata tsohuwa irin hadiman fadan nan wacce za ta dinga yi wa yara wanka da kula da yaran idan sun je can. Zaituna ta ji daɗin zaman matar don gaskiya babu laifi matar na da tsafta kuma tsohuwa ce mai mutunci, ba irin yarjalallun tsofi masu haɗa guri da fitina ba. Duk da Daddy ba a faculty ɗin yake ba, amma a matsayinsa na lecturer a ABU kuma mijin Maryam Nkiru Uzodinma, ya sa ya tsaya tsayin daka a wajen da Mommy ke defending thesis ɗinta. Duk abubuwan da ya ta faruwa da iyalinta ya sa bata gama thesis ɗinta da wuri ba. Amma finally ta gama komai and she successfully defended her PhD. TJ ne ya je riƙo hannunta ya mata jagora suka fito daga hall ɗin. Ta yi ƙoƙari, ta burge mutane da dama a wajen. Finally, Mommy ta zama Dr. Maryam Nkiru Uzodinma, Mrs. Dr. Tijjani Abubakar. Ranar Juma'a kuwa TJ ya shirya wa Mommy da Salman ƙaramar walima a gida saboda murnar kammala karatunsu. Mommy ta gama PhD, shi kuma Salman BSc. Humaira ta zo tana nan da ƙaramin cikinta da ya ɗan fara fitowa. Zaituna ma ta zo weekend, don haka da ita aka yi komai, har da cewa wai ita ma dole a mata nata don sanda ta gama karatu ai Mommy bata mata walima ba. Daddy ya ce kar ta damu, idan Humaira ta gama nata karatun zai haɗa ya yi musu nasu walimar. Bayan shekara 2, Ahil da Amir babu inda ba sa zuwa da ƙafafunsu, rigimansu kuwa ta fi ta su Hashir da Hadid. Bayan su kuma ga Naughty Alina. Da ana cewa Falak ce ba ta son magana, amma wannan ta taka Falak. Tana ƙara girma kuwa kamanninta da Falak ɗin na sake bayyana. Haske da jiki kawai Alina za ta fi Falak, amma kamanninsu ta fiska kam 90% sak ne. Sai yanzu ne ma Zaitunan ke nuna jarumta. Kulawa da 'ya'yanta da 'ya'yan mijinta was not easy, duk da kuwa yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da yaran. Raziya ta gama secondary school, ta ƙara hankali sosai, yanzu kam har secret ɗinta tana faɗa wa Zaituna. Tun kafin ma ta faɗa wa Zaituna, ta riga ta gano soyayyar da ke tsakaninta da ɗan uwanta Ahmad. Ta san Galadima ba zai taɓa aurar da ita a 16 years ba, shi yasa aka saka Galadima a duhu zuwa lokacin da za ta kai kamar 18 years sai a sanar da shi. Tana dai kula da lamuran yarinyar, don da ta yi wa Mommy maganar, shawara ta bata akan ta sa ido sosai a kanta. Duk da cewa Ahmad ɗan uwanta ne, amma yanzu ba a shaidar maza 100%. Idan wani abu ya faru da Raziya, sunanta za a fara kira saboda ita ke zaune da su kuma kamar uwa take a wajenta.
Yanzu ma maganar karatunta ne ya kawo saɓani tsakanin Galadima da Zaituna. Raziya ta nuna tana son ta yi karatu a ƙasar waje, shi kuma Galadima ya ce babu inda za ta je, a Najeriya za ta yi, ba zai bar ta ta je nisan duniya da ƙarancin shekarunta ba. Zaituna kuma ta nuna masa babu komai a cikin tafiyar Raziya, ya dai bi ta da addu'a kawai, shi ne fa Galadima ya hau fushi. Lokacin da ya shigo ɗaki tana haɗa masa kaya don gobe za su wuce Zaria saboda bikin sallar layya da za a yi nan da kwana 3. Sannu da zuwa, Sayyadi. Yawwa. Kallonsa ta yi sadda ya zo ya shige banɗaki yana wani shan ƙamshi. Ta sani ita ma bata yi adalci ba yadda ta faɗa masa magana gatsal haka ranan. Duk da daga baya ta ce ya yi haƙuri, amma still bai sake kula ta ba. Ni na rasa yanzu ko tsufa ne ke taɓa ka, idan har at 51 kana irin wannan, idan ka je 60 ya dai za mu ƙare da kai a gidan nan? Idan fa mace za ta lalace ko tana ƙarƙashin inuwarka ce sai ta lalace, ka bar ta ta tafi don Allah tunda tana so. Ko da a nan ɗin za ta yi karatu, we can only pray for her, Allah ya kare mana ita. Yadda ya tashi tsaye ya shige ya bar ta zaune a falon ne ya sa jikinta ya yi sanyi. Daga ranan kuma suka kwaɓe. Lokacin da ya fito daga banɗaki ɗaure da towel tana zaune a bakin gado tana jiran sa. Lokacin da yake ƙoƙarin shafa mai ne ta karɓi man a hannunsa ta fara shafa masa. Bai hana ta ba sai ma ya maida kansa gefe da ya yi. Allah ya ja zamanin daɗin Alina. Ka san Allah yau ‘yarka sai da ta bani tsoro a gidan nan. Juyowa ya yi da sauri don idan maganar ‘ya'yansa ne baya wasa da su, musamman ma Alina. Me ya faru? Ya tambaya ganin ta yi shiru. Ƙaramar dariya ta yi ta ce, ai yanzu ka yi magana da ka ji zancen gimbiyarka. Ganin ya ɓata rai sai ta ce, haba masoyina, na fa ba da haƙuri har sau biyu. A taimaki baiwar Allah, punishment ɗin ya isa haka uban biyu biyu. Ki haɗa min tea. An gama ranka shi daɗe. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta faɗa. Bayan ta taimaka masa ya saka kaya sannan ta fita daga ɗakin ta yi kicin da sauri. Sai da ta isa falon ne ta tsaya turus ganin diramar da ake yi a wajen. Da sauri ta koma ɗakin ta ce Galadima ya zo ya ga ikon Allah a wajen yaransa. Dukansu biyu suka zuba wa yaran nasu idanu. Alina ce kaɗai zaune a kujera, wani crown ribbon ɗinta da aka sa mata lokacin birthday ɗin cika 3 years ne a kanta. Hashir na mata fifita, yayin da Ahil, Amir da Suhaila suke durƙushe a ƙasa wai ana fadanci. Ina ga wannan karan idan muka je Zaria gidan Hajiya Abu zan je na jibge 'yar nan, ba zan iya da wannan mulkin ba. Sai ki yi ai, mulki ai gadon gidansu ne, dole a gani a jikinta. Zaituna ta ce, hmm. Ƙarasawa ya wajen yaran, ita kuma ta wuce kicin ɗin. Da wasa ta ɗauki maganar Galadima lokacin da ya ce hawan bana har da Alina za a yi. To her surprise sai gashi da kansa ya kawo mata kayan da za a saka wa Alina. Sayyadi, ba dai maganar Raziya ka ɗauka ba, ki shirya min ita. Daɗin Alina cikin ɗimbin mutane ka san yadda Allah zai kare mana ita. Me za ta ce kuma tunda dai ‘ya dai tashi ce. Washe garin hawan sallan da aka yi kuwa har da Alina, dokinta ke gaba yayin da na Galadima ke bayanta. Mutane huɗu ne ke riƙe da dokin nata suna kula da ita. Ranan kam ta nuna cewa ita ɗin 'yar babanta ce, ita ɗin 'yar babban gida ce. Yadda yake murmushi a wasu waje, wasu wajen kuma ya haɗe rai, haka ita ma take yi. A duk inda aka ratsa, kowa na ƙoƙarin ɗaukan hoton kyakkyawar yarinyar da ta cinye hawan wannan shekara. Wasu wajen idan suka wuce sai ka ga yara da manya kowa na ƙoƙarin miƙa mata kyauta wanda hadimanta ke karɓa mata. Ba a jima da fara hawan ba, Hajiya Abu ta kira Zaituna da ke cikin ma'aikatan gidan tana lura da yadda ake ta gudanar da girke-girke. Hidimar sallah has always been tough for her, tun safe har dare ba ta samun isasshen hutu. Idan aka fara fitar da abinci sai ka ɗauka duka unguwar za a ciyar, ga baƙi nan masu zuwa ta ko'ina. Zaituna, da hankalinki kika bari aka fita hawa da Alina? Idan wani abu ya same ta fa? Ba wannan ba ma, idon mutane fa guba ne. Yau ɗaya Zaituna ta ji daɗin maganar Hajiya Abu, at least da yau ta damu da ‘yarta, duk da ma ita ɗin ‘ya mace ce. Na masa magana ya ce wai na mata addu'a kawai, Allah ya kyauta. Ni ban san me yasa yake son ta fiye da sauran ba, yadda yake ji da ita ko Hassan da Husaini baya jin sa haka. Allah dai ya tsare. Zaituna ta girgiza kai tana jinjina ƙarfin hali irin na wannan mata. Yau da ita ta haifi Galadima da sun shiga uku. Bayan Hajiya Abu da ta kira, Momi ma sai da ta kira ta ta mata faɗa, ita kam daga baya ma dariya suka bata. Ba fa ita ta ɗau Alina ta ɗaura a doki ta tura ta waje ba fa, wanda take amsa sunansa ne ya jagoranci komai.
An dawo da Alina da wuri, amma Galadima kam kafin ta samu kansa sai kusan ƙarfe 11 na dare. Ko da ya dawo ma yana tare da baƙi ne all through, daga baya kuma ya sake fita. Taimaka masa ta yi ya yi wanka da ruwan zafi sosai, gaba ɗaya jikinsa ne ke masa ciwo, musamman kwankwasonsa. Zama a kan doki, zama a fada, zama don tarban baƙi. Kayan da ya saka masu kauri da naɗin turban da ke kansa tun safe har yamma duk ya weighing ɗinsa down. Kwantawa ya yi rubda ciki, Zaituna ta shiga yi masa matsa. Ita ma 'yar tashi ta jigata sosai, don ƙarshe ma Zaituna na bata abinci ta buge da bacci. Zaituna ta ce, "Rigimammiya, gaba ma ki ƙara." But secretly kuma ta ji daɗin hawan da aka yi, she's proud of Alina. Tun kafin a ƙarasa masa dannar shi ma bacci ya ɗauke shi. Sai da ta fita ta leƙa ɗakin 'ya'yanta ta tabbatar kowa na bacci lafiya kafin ta dawo ɗakin Galadima ta kashe wuta ta kwanta kusa da shi da murmushi ɗauke a fuskarta. A watan da za a kai Raziya makaranta a Malaysia ne suka je ƙauyen su Momi, inda Momi ta buɗe asibiti da makaranta a ƙauyen mahaifinta, wato Ukohia, mai suna Caroline and Patrick Memorial Hospital da kuma Caroline and Patrick High School in memory of her parents. Kwana 3 Zaituna ta yi a ƙauyen ta koma Abuja saboda ita da Galadima za su raka Raziya, daga nan kuma sai su wuce Las Vegas. Farha ta haifi ɗa namiji watan da ya wuce, tunda bata samu zuwa bikinta ba ya kamata ta je ta ga baby boy wanda ya ci sunan Aiman Muhammad Chu. Nonetheless kuma ya kamata ta je ta duba lafiyar business ɗinta da na 'ya'yanta. Su Momi kam za su kwana 2 a can ƙauyen don wani mini vacation za su yi kafin su koma Zaria. Mata da miji sai Allah. A hankali Zaituna ta shawo kan Galadima ya amince Raziya ta yi karatu a Malaysia, amma za ta zauna a gidan wani cousin ɗin Galadiman ne ta wajen uwa. Maganar Ahmad da Raziya na nan, dan last last Zaituna ta fito fili ta faɗa wa Galadima komai, shi kuma ya ce a bari zuwa shekara 2 idan ta ƙara girma. Shi ma Ahmad ɗin ƙoƙarin yin masters ɗinsa yake, don haka abin zai faɗa musu a daidai. Kwana 2 suka yi a Kuala Lumpur, Malaysia, sannan suka wuce Las Vegas. Su biyun tol ɗinsu suka tafi, yaran duk sun damƙa su a Zaria. Ahil da Amir na gidan Hajiya Abu, sauran kuma na fada. Hashir da Hadid kuma a wajen Humaira ta bar su, ita ma Allah ya bata haihuwan ɗa namiji. Muktar, suna kiran shi Ayan. Sunan Dadi Auwal ya yi niyyan sakawa, amma da ya faɗa wa Dadi sunan da ya zaɓa, sai Dadi ya ce a fara yi wa Muntari takwara tukunna. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Iya ba, don alhamdulillahi Allah ya haɗa mata kan 'ya'yanta yanzu. Shi kan Muntari ranar suna da ya ji sunan da aka saka sai da ya yi hawaye. Jikinsa ya yi sauƙi, don yanzu maimakon wheelchair da yake zama, yanzu sanda yake amfani da shi yana tafiya. Zamansa haka ya sa Iya ta yi wa TJ magana akan ya nema masa mata. Shi ma maganar dama na ransa, kawai ta riga shi fitar da shi ne. Ita ya ba wa wuƙa da nama akan ta nema wa Muntari matar da zai aura. Ba a jima ba kuwa ta sama masa wata bazawara a Ringim, kuma aka ci sa'a da aka yi wa Muntarin magana sai ya amince. An riga an saka rana, idan suka dawo daga ƙauyen su Momi za a ɗaura aure. Maganar Salman da Azma ma ta yi nisa, ba don mahaifinta ya ce sai ta ƙare karatu ba kafin a yi bikin, da tuni an yi. Kullum Salman yana cikin lissafi, yanzu haka yana lissafin saura wata 8 ta zama graduate, tunda idan an ƙare hutu ajin ƙarshe za ta shiga. A ranar da suka sauka a Las Vegas, Muhsina ta tura wa Zaituna text akan ta sauka an samu ɗa namiji. Zaituna ta kira ta ta dinga mata tsiya. Bayan ta ajiye wayan ne, Galadima da ke gefe ya ce, "Ni ma har yanzu babu wani motsi ne?" Ya ƙare maganar yana ɗaga mata gira. "Ba ni da komai yallaɓai, ina gama na sallama haihuwa yanzu kam." "Kin bani lasisin na kawo dalleliyar budurwa kenan?" "Ta zo mana, tunda ragowa za ta samu." "Ragowa ko?" "Ragowa mana, ai mun riga mun ci moriyar ganga." Zaituna ta riƙe ƙugu ta ce, "Sosai ma kuwa." Bata ankara ba sai ta ji yayi sama da ita. "Wannan nauyi da kika ƙara anya ba ku biyu ba ne kuwa? Ka manta mu 12 ne." Dariya ya yi, ita ma ta saka dariyan yayin da ya sauke ta akan gado a hankali ya mata rumfa ya ce, "To, bari a ci gaba da cin moriyar ragowan." Washe gari da safe suka wuce gidan Farha. Wanda ya san Farha a da ba zai taɓa tunanin aure da haihuwa zai nutsar da ita ba. Gaba ɗaya ta zama responsible and calm woman. Ba ƙaramin so take yi wa Muhammad Chu ba, and baby Aiman yana ganin gata a wajen slay mom ɗinsa. Ba su suka baro gidan ba sai yamma, daren ranar ne kuma Gazala ta tura wa Galadima text akan an saka auren ɗanta nan da wata 2. Galadima ya mata reply da Allah ya sanya alkhairi.
Farko-farkon haihuwan 'yan biyu ta yi ta damunsa da saƙonnin ban haƙuri da kira akan ya taimaka ya dawo da ita. A ƙoƙarinta na son samun shiga ne ma ta haɗiye girman kanta ta kira Zaituna ta bata haƙurin abin da ta mata. Zaituna ta ce ta yafe. A ranar kuwa ta tura wa Galadima text akan tunda Zaituna ta yafe mata, ai yanzu kam babu sauran wata matsala, zai iya dawo da ita. Abin ya bawa Galadima dariya. Shi kaɗai ya ci dariyansa ya ƙoshi, don ya san idan Zaituna ta ji yanzu za ta hau jirgin fushi. Bayan ya gama dariyan kuwa ya tura mata saƙon da ya hana ta bacci. Sorry, kin riga kin yi wasa da damar ki. Ina miki addu'a Allah ya baki miji wanda ya fi ni. Kutumar can! Wani mijin zan samu da ya fi ka? Wani mijin? Sai dai babu mai bawa Gazala amsar tambayar ta. Ita ɗin dai da ta yi tambaya, still ita za ta bawa kanta amsa. Mummunan ƙarshe da Hajiya Ajuwa ta yi ya sa Gazala ta daina tunanin sake biye wa Hajiya Safara'u wajen neman magani. Hajiya Ajuwa ta zo ta yi mutuwar ƙasƙanci ne kafin ta mutu. Jikinta ya yi wani irin kumburi, wasu munanan ƙuraje masu fitar da ruwan ɗiwa mai wari suka mamaye jikinta. Auren 'yarta Mubaraka da Yusuf da bata so kuwa an yi, kuma kafin ta rasu ma Mubarakar ta haifi ɗa namiji wanda suka yi wa Galadima mai suna. Shalelen mijin nata kuwa da ta dinga bin tafarkin shaiɗan saboda shi, kafin ta mutu yana nan zaune da matansa biyu lafiya lafiya, don bayan uwar gidansa Hajiya Fatima da ya dawo da ita, ya auro wata budurwa Shamsiyya 'yar ƙabilar Nufe. Gaskiyar shi ne babu namijin da ya cancanci ka bijirewa Allah saboda shi, babu namijin da ya kai ka watsar da iliminka da tauhidinka saboda shi. Gazala kusan shekara ta yi tana bibiyar Galadima akan ya maida ta, bayan 'yan uwa har da abokansa na kusa da shi duk ta bi tana ta campaign da su, amma all in vain, ta riga ta rasa shi kenan har abada. Ƙarshe dai dole ta haƙura. Ruwan sama ake tsalawa kamar da bakin ƙwarya a ƙauyen Ukohiya. Sallama su Momi suka zo yi musu bayan sun sake duba yadda ake ta kan gudanar da ayyukan asibiti da kuma makarantar da aka buɗe. Washe gari za su wuce Owerri, daga nan su hau jirgi su koma Kaduna sai kuma Zaria. Zuwa ƙarfe 9 na dare ruwan ya fara tsagaita. Bayan sun gama cin abinci, Maryam ta ce wa TJ tana da surprise ɗin da za ta bashi. Cewa ta yi ya fita daga ɗakin, za ta kira shi idan ta gama shiryawa. TJ ya koma falo ya zauna yana jiran surprise ɗin. Cikin ɗan mintuna da ya yi a wajen kafin kiran Maryam ya shigo, sai da ya ta tunani kala-kala, ciki kuwa har da hasasowa ko dai Maryam na da ciki ne. Zuciyarsa ta ce kai, ba ciki ba ne, ciki bayan ta fara bawa shekaru 50 baya, but you never know, ba abin da Allah ba zai iya yi ba. Ya zo ya yi tunanin ko dai Zaituna ce ke da ciki ko kuma Humaira, ko kuma ma dai ta ji labarin ana son a awarding ɗinsa professorship ne. A hankali ya buɗe ɗakin kamar mai tsoron wani abu, ya shiga ciki jiki a sanyaye, sai dai fuskarsa da ke ɗauke da fargaba ne ya koma wasai lokacin da ya ci karo da matarsa da ta yi shiga na 'yan matan ƙabilar Igbo. Momi ta ce, "Na ce bari in tuna maka da yadda komai ya fara. Once upon a time a December 1985." Wayar hannunta ta ajiye bakin gado lokacin da ta kunna waƙar su ta Igbo wanda ke ɗauke da beat irin na gargajiya. TJ ya sake baki da hanci da ido duka yana kallon yadda Maryam take bin beat ɗin waƙar a hankali tana rawan atilogo. Ikon Allah kenan, kamar yau ne fa ya ga wata budurwa tana rawa irin wannan tare da wasu 'yan mata. Yadda yarinyar ta ɗauke masa hankali a lokacin, haka ma wannan mata ta ɗauke masa hankali yanzu. Shekarun da suka ja bai sa wani abu cikin son da yake mata ya ragu ba, sai ma ƙaruwa da ya yi. Bai taɓa sanin cewa ƙaddarar samun Mar'atu Saliha shi ne ya sa aka tura shi bautar ƙasa jihar Imo ba, bai taɓa sanin ƙaddarar haɗuwa da uwar 'ya'yansa ne ya sa ya bi Eze zuwa kallon bikin Mbom Uzo a ƙauyen Ukohiya ba, bai taɓa sanin cewa taho da Mary Nkiru zuwa Ringim shi ne best decision ɗin da ya yi a duniya ba. But now he knows one thing. Allah ya ba shi kyauta mai daraja a duniya, and wannan mata yana fata Allah ya haɗa fuskokinsu a gidan aljanna. A can Las Vegas kuwa, Galadima ne ya zuba wa wani hoto da ya tsinta ido. Cikin wani durowa ya ga hoton. Zaituna ne sanye da kayan ballet dance, ta caka ƙafa ta buɗe hannayenta kamar mai shirin farkawa sama. Zaituna da ta fito daga wanka ta same shi yana kallon hoton. "Wani hoto ne wannan? Baki taɓa gaya min ke ballerina ba ce," ya faɗa yana ɗaga mata hoton. "That was then ai, tun ma kafin na haifi su Hadid ne fa." "To yau Allah ya kama ki, sai a min rawan na gani." "Tabɗi, ka san yaushe rabon da na yi rawan ballet kuwa?"
Ban san wannan ba. All I know shine I want to see you dance. Please, dance for me. Duk yadda ta so ta zille wa Galadima, bai bar ta ba. Ala dole ta nemi riga da wando ta saka. Cikin soft theme music da take da shi a wayarta ta kunna, ta fara yin rawan. With every step da take yi, Galadima stood there silently yana kallon ta cike da farin ciki. Tunanin tsohon mijinta ne ya zo mata, yadda ya dinga supporting ɗinta all through rayuwansu tare. Ta tuna ranar da ta yi masa rawan ballet na ƙarshe, yadda ya dinga murmushi cikin jin daɗi. Yanzu ma murmushin Galadima ke yi har da ɗaga mata babbar yatsarsa yana mata thumbs up. She's so lucky da Allah ya haɗa ta da mazaje biyu a lokaci mabambanta masu tsananin son ta. Not only that, su ɗin dukansu mazaje ne na ƙwarai. Hajijiyan da Zaituna ta fara ji ne ya sa ta yi saurin dakatar da rawan. Galadima ya saurin zuwa ya rungume ta jikinsa. "I'm proud of you, Zaitun," Galadima ya faɗa a hankali. Hawaye ya fara zubowa a idanunta a lokacin da muryan Zuhair ya doki kunnenta. "I'm proud of you, Zaitun. Daga yanzu ina so ki yi ƙoƙarin zama duk abin da kike so a rayuwarki with courage and confidence. Kada ki taɓa bari wai ƙibarki ya hana ki yin wani abu da kike so. You are beautiful just the way you are and I love you just the way you are." Muryan Galadima ne ya fargar da ita daga tunanin da take yi, inda shi ma yake cewa, "I love you, Zaitun. Ina alfahari da kasancewarki matata. Allah Ubangiji ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Ina son kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata and even beyond. Allah ya ƙara miki albarka, Zaitun." Zaituna ta amsa da amin, zuciyarta cike da farin ciki. Duk yadda rayuwa ya juya da ita, daga ƙarshe babu abin da za ta ce sai dai alhamdulillahi. To, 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 alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A nan da a daidai nan muka kawo ƙarshen labarin rayuwar Zaituna. Da fatan kun ji daɗin labarin, da fatan kuma za ku dropping comments ɗinku a comment section. Wani jarumi ne ya fi burge ku, wasu jarumai ne suka fi burge ku, wani darasi kuka ɗauka a cikin labarin nan? To duka dai ina so in ji a comment section. Sannan kuma sharhi zai biyo baya insha Allahu. Zan yi bidiyo in yi sharhi da tattaunawa akan wannan labari insha Allahu. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.